Ƙungiyar manoman asali ta Arewa, Grassroots Farmers Alliance of Nigeria, ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta fifita sayan hatsi na gida a maimakon waɗanda ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Kantomar riƙo na ƙungiyar, Kwamar Dauda Musa Namadi, ya yi wannan kiran a lokacin wani taro da ƙungiyar ta shirya a ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. Kwamar Dauda ya ce kamata ya yi gwamnati ta fifita sayan hatsi na gida don ƙara inganta samarwa da bunƙasa tattalin arzikin manoma.
Gwamnati ta zo ta sayi kayan manoma, alabashi ta sa rangwame ta sayarwa da sauran jama'a da kamfanoni. In kuma ba za ta iya haka ba, to ta daina kawo kaya gaba ɗaya, ta bar kayan mu yayi gogayya da kowane irin kaya da ke kasuwa. Abin masara da su gogayya da siminti, su gogayya da spaghetti, su gogayya da fulawa da duk sauran kayan da ake kawo na ƙasashen waje ko na bature.
Shugaban ƙungiyar manoman asalin, Kwamar Dauda, ya ƙara da cewa duk da mahimmancin noma ga ci gaban ƙasa, manoman ƙasar nan da dama na fuskantar ƙalubale tun daga kan rashin tsaro da rashin fifita abin da suke nomawa, wanda hakan ya zamo barazana ga harkokin noma manoman da ke taimakawa wajen samar da abinci mai tarin yawa ga al'ummar Najeriya. Don haka ba za su lamunci wannan lamarin ba, sai ya yi kira ga gwamnati da ta ɗauki ƙwaran matakan daƙile haka. Wasu daga cikin manoman ƙungiyar, Ashiru Tanko Makarfi da Alhaji Shehu Ibrahim, da sauran manoma da suka halarci taron da suka tofa albarkacin bakin su, sun nuna rashin jin daɗin su da yadda ba a la'akari da wahalhalun da suke fuskanta na noma, sai a rinka tsallakewa ana shigowa da wasu kayan hatsi daga waje.
Kayan nan tunda muna da shi, a daure a bamu dama, tunda muna producing abin da ya fi ƙarfin mu ma a siya a wurin mu. In an siya, in za a ba kamfanonin nan kyauta, wallahi ba mu da korafi a kai. In kuma za a dawo da shi kamar yadda ake raba taki ake ba mutane kyauta, to a dawo mu ma a riƙa ba talakawa kyauta. Ka sai taki, ka sai maganin feshi, ka sai menene, amma abin da ka samu gaba ɗaya ba zai haɗa maka kuɗin rabin buhu ɗaya ba.
Kuma gwamnati muna roƙo ta tausaya ma manoma, ta tallaba musu a kan harkar noma, kuma ta sai hatsinsu. In ma za ta sayo a waje, ba mu hana ta ba, amma ta sai namu ma na gida. In ma ta ba kyauta ne, ta ba da kyauta, amma mu ma mun noma ta sai namu. Ba ga nama a ƙasa ba a sito yana lallacewa, kuma tana zuwa waje tana suwa. In gwamnati aka ba ta mana adalci ba, ko muna tabbata muna da yaƙinin wannan gwamnati adala ce, za ta taimaki talakawa, domin talakawa suka kafa ta daga ƙaramar hukuma har jiha, 'yan majalisar tarayya da sanatoci da shugaban ƙasa, talaka suka zaɓe su.
An yi noma, ana sai da noma a cikin faɗuwa. To kaga duk abin da ake dan a sayar din, wanda zai hannun zai kunkudin yana zama sarka ne, daga hannun wannan ya faɗa hannun wannan, hannun ya faɗa har ya kai hannun kowa. Wanda ma bai yi alaka da noma ba yana samun wannan abin ta cin albarkar noman. Amma rashin samun wannan da lalacewa harkar noman ya sa cewa duk al'amura suka tsaya, aka shiga cikin halin kakanika da halin haula'i.
Gwamnati bata isa ta wadatar da mu da ayyukan yi ba, amma noman nan in ta shigo ta inganta mana shi, ta gyara mana shi, ta sai kayayyakinmu domin ta inganta, to ina mai tabbatar muku nan gaba za a nemi kaf wata matsala a cikin Najeriya a rasa, ko ɗan ta'adda ko wani cima zaune.